Hello, rabin raina. Da fatan kana lafiya. Ya aiki? To masha Allah, haka ake so. Eh, soyayyarka tana nan tana ƙaruwa mana a zuciyata. Gaskiya ne. Ai ka san ina son wannan kalaman naka masu daɗi masu sanyaya zuciya. Shi yasa nake alfahari da kai.
Ke, da ke da babanki, ina son ku ji tsoron Allah, ku gaya min gaskiya. Waye baki wannan waya?
Shi ne ya bani.
Shiwa?
Saurayinta ne ya bata.
Saurayi?
Eh.
Yanzu ke, saboda bani da mutunci a idanki, bani da daraja a idanki, har ki saurayi saurayin da zai ɗau kyauta ya baki, amma mahaifinki bai sani ba.
Don Allah Abba ka yi haƙuri. Wallahi san da ya fara zuwa gurina sai da na ce zan gaya maka. Shine mama ta ce wai ba sai na faɗa maka ba.
Eh, ni ce nan na bata iko, saboda ni ma ina da iko da ita.
Yanzu na gane inda matsalar take. Ke, mana. Ki kira min saurayin naki, ki ce ina son ganin shi ya zo. Ki kira min shi mana!
To. Hello?
Wani me yasa ku teloli ba ku da son cika alƙawari ne haka?
Da Allah ki daina faɗin haka. Wallahi akasi ne aka samu, shi yasa kuma ban yi miki ɗinkin ki da wuri ba.
Kaga babu wani uzurin da zan maka. Yau kimanin wata ɗaya kenan fa kayana ke wurin nan. Ka san Allah? Yau ba zan fita daga nan ba sai ka haɗa min kayana.
Insha Allahu da ɗinkin ki zaki tafi, tun daga shi kin taddo ni ina yi, da shi zaki tafi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, mutum ya aka ne.
Lafiya lau wallahi.
Ka gani sai yanzu ko?
Me ya tsayar da kai to?
Albishirinka. Ba wani mutum ne ke da son gani ba.
Ramlat?
Ita kuwa. To, kuma ka san wani abu bisa ga dukkan alamu zance ne na aure.
To, Allah sanya alkhairi.
Amin. Amma fa idan Allah ya sa na auren Ramlat, to kai ne sila.
To, me yasa ka faɗa haka?
Sai da farkon zuwan ta shagon nan wurin ka ta zo. Sannan kuma kai ne mutumin na farko da ka fara yin kwatancin gidansu na gidansu. Ah, inda a ce so samu ne ko da ka bar ɗinkin da mun tafi tare da kai masa kana abokina kamar rakiya.
Ka san Allah? Babu inda zaka je yau sai ka haɗa min ɗinki na.
To,
Kai, yau ka tarko ne aka yi mu.
Ƙarshe yau ƴar arashi ne a shagon tamu.
Kana gani dai, gaba fa aka sani aka tsare ni. Yau fa a tarko ne niki.
To shi ke ni ba ka ba.
To shi kenan, sai ka dawo.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Wani zaki yawan sa kanki a cikin damuwa ne?
Wallahi abin da ya sa ni saboda ina ta tunani ne akan hukuncin da Abba zai ɗauka akan Jabir. Ban san menene ƙudurin shi ba. Ina gudun kai ya zo ya aikata abin da zai raba soyayyarmu da Jabir, shi yasa.
Kwantar da hankalinki. Babu wani abu zai iya raba soyayyarki da Jabir tunda ina tare da ku.
Saboda na ga Abba ya ɗau zafi sosai akan shi ne, shi yasa.
Ai ko wuta ya zama, ni zan iya sanyaya shi, ki banni da shi.
To shi kenan.
Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, ba ita bace ba, mahaifinta ne.
Eh, lafiya. To, ka ƙaraso? Ka ƙaraso? To, ɗan jira ni, ɗan jira ni. Ina zuwa.
Mai gida, tsaya. Mai gida, kamar na ji kuna waya, yaron nan ne ko sauran yarinyar nan?
Eh, shi ne.
Idan Allah shi wata shawara zan baka. Idan ka fita kun ji za ku yi magana da shi, dan Allah ka san irin magana ka tufa mishi, kar ka je ka hau ya zo ya ce ya fasa aurenta.
Ne sai ka ce wani ƙaramin yaro, san irin magana da zan gaya mai. Kuma me na maganar wai zan hau sai ka ce wani farashi.
Sai ka je ne ka ta mishi faɗa, shi yasa kaga aurenta zai yi.
Ai ba haka ba ne ba. Ƙara in je ya ganni in gan shi, kuma kyawawan ɗabi'unsa shi zai tabbatar da bashi wannan yarinya. In ku kika ga bai samu wannan yarinyar ba, to na je na riske shi akan akasin abin da nake tsammani.
Ke fa matsalar ki kenan wallahi. Na gaya miki gaskiya. Wallahi Allah baki da matsala da ni. Wallahi dan zo har ba. To kin ga, idan kina ganin ba za ki iya jira na ba ko? Ki je gidanki. Yau komai dare dan zo in same ki. Wallahi Allah da gaske nake miki dan zo. Kin san kawai abin da nake so da ke? Ki mun taya din kayan daɗi. Domin kin san da son kayan zaƙi ko? Ki san nake son ki, kar ki damu. Sai na zo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai ne?
Mahaifin Ramlat?
Nan ma ka zo ka yaudari ƴata, ita ma ka yi dadiran da ita ne?
Dan Allah baba.
Kar ka ƙara kirana da sunan baba. Ka kira ni da sunan da ka saba kirana na tsohon na daɗe.
Shi fa ya ce baka yi haƙuri ka ba ɗan lokacin ka maka bayani kuma za ka fahimci duk abubuwan da suka faru a baya rashin fahimta ne. Amma dan Allah ka tsaya ka ji abin da yake faruwa.
Ba wani lokaci zan baka, ni kowane lokaci a wajena mai muhimmanci ne kuma yana da tsada. Ina son in gaya maka, daga yau sai yau ka fita daga sabgar ƴata. Idan kuma ka ƙi fita, na rantse da Allah hukuma ce za ta raba wanda kai. Gwana, da wannan wayar kake yaudarar ƴata ko? To ga wayar ka nan, ka bar mun ƙofar gidana. Ka bar mun ƙofar gidana, idan ba haka ba ina gaya ma wallahi tallahi zan ci zarafinka. Hukuma ce za ta raba da kai. Ba za ka fice ba? Ya Ramlat! Ramlat! Zo nan. Ke, daga yau sai yau. Wannan mutumin da ke kamun to ba sa'an ki ba ne ba. Wannan mutumin da ke kamun babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Kar ki ƙara gaya min magana da za ta ƙona min rai. Wannan yarinyar ba ita ba tsinanan nan. Ba zan taɓa ɗaukan ƴata in miƙawa mutumin da bai san darajar al'umma ba. Fajiri ɗan iska tsinanne.
Haba mai gida, me yasa kake son matsa yarinyar nan ne wajen Allah? Yanzu idan bata kula shi ba kai zaka aure ta?
Ba ni zan aure ta ba. Amma ina tabbatar miki wannan yarinyar in dai ina raye nagartaccen namiji shi zai aure ta.
Dan Allah mama, me yasa Abba ba zai bari na auri Jabir ba?
Yi haƙuri, yi haƙuri, za ki aure shi, ƙyale shi kawai. Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Fita ki je ki nemo min yarinya.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ake.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa.
Jama'a barayi!
Matafiya shirin ya yi bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kai kan barawo ha gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun
Na ganki ne na biyo ki, akwai wata wallahi ni ba zan je gidan
Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar
Duk motsin da nake baki gani ne?
To amma dai ka san Allah ya fi taimake.
mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu. Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.